Yaron nan Alajiji na Goda yake faɗa, yake cewa abin da mawaƙi Kahutu Rarara ya faɗa wa tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ganduje ne ya sa shi. Mun ba shi 24 hours ko 48 hours da ya fito ya magantu. Akasin haka, wallahi ko Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga da shine uba a NNPP kayan gwari, wallahi bai isa ya karɓe shi ba.
Ina tare da
To, Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Ɗan mazan jiya da muke ji ake Kwari wannan tamu ko kuma To, ya siyasa?
Insha Allah rabbi. Wara ko Kantin Kwari ba. To, siyasa babu shakka abin da isa na zo na mai da martani. Na ji ko na gani wani bidiyo da yake yawo a wannan shafi naku na wannan gidan TV mai albarka. Duk da yaron nan Alajiji na Goda, kamar yadda ya magantu, ya magana har yake ikirari yake cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, shugaban jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya a yanzu, har ya iya fitowa yake ikirari yake faɗa yake cewa abin da mawaƙi Kahutu Rarara ya faɗa wa tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ganduje ne ya sa shi. To, babu rami mai ka hankali da rami. Ka tanadi hujja, ka tanadi wuƙar ƙugun da za ka yi da ita ta hujja na cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya shi ya sa Rarara.
Ai zargi ya ce.
A'a, ai shi zargi kowane irin laifi a kotu ana iya karanta mutum shi a matsayin zargi. Amma yadda ya iya fitowa ya tabbatar, ko da zargin yayi ko ba zargi yayi ba, yake faɗa yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya shi ya sa Kahutu Rarara ya ci mutuncin tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai girma Janar Muhammadu Buhari, to ya tanadi hujja. Kaga akasin ya gaza tabbatar da hujjar tabbatarwar Ganduje ne ya sa Rarara yayi wannan kalamai, to ina mai tabbatar maka mun bashi 24 hours ko 48 hours da ya fito ya magantu, ya fito da hujjoji a ina aka yi da shi, waye ya gaya mar Ganduje ne ya sa shi, mecece hujjarsa. Akasin haka ya gaza zuwa ya tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi wane kazafi ya mar. Wallahi ko Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kaga da shi ne uba a NNPP kayan gwari, wallahi bai isa ya karɓe shi ba. Ballantana gwamnan Kano mai tafiya, wallahi bai isa ya karɓe shi a hannunmu ba.
Wai kenan ba kwa san adawa saboda ya faɗi waccan magana sai ta muku zafi, soja?
Ba adawa ce ba maso ba. Ƙarshen adawa ta kai tsohon gwamna duk Kano ba wanda ya inganta harkar masu shiga kafafen yaɗa labarai, masu shiga su yi maganganu irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya iya zuwa ya tattara 'yan midiya ya ba su certificate na ya yadda ya gamsu da duka abin da suka yi da duka abin da suke yi. Alhaji, magana ta ƙare. Ya zo ya tabbatar da akasi, ya zo ya tabbatar da hujja, ya zo ya tabbatar da abin da aka yi da abin da yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne sa Rarara. Rarara bayanai da ya yi a kan ƙashin kansa, ba wani ba ne ya sa shi, ko akwai wanda suka sa shi, wannan shi ta shafa.
Wai saboda haka ya ce tunda jam'iyyar APC akwai shugabanci kuma shugaban nan nata daga Kano yake, to tunda Rarara ya wannan magana a matsayin shugaba Buhari ɗan APC kuma shi ma ɗan APC ga shugaba, a kore shi ko a kore shi daga jam'iyya ko a tsawatar masa ko kuma jam'iyya ta barranta kanta da waɗancan kalamai.
Ina tabbatar maka ba abin da ya haɗa kalaman Rarara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya. Ba abin da ya kai martabar wai Ganduje mai girma shugaban jam'iyya har ya iya tsayawa ya wannan maganar da Kahutu Rarara. A'a, sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowa dama ya fito ya faɗa albarkacinsa, albarkacin bakinsa. A, baka ga yadda mutane suke afka Rarara ɗin ba? Baka ga yadda gida ya rabu biyu ba? Wasu suna fahimta cewar abin da Rarara ya yi gaskiya ya faɗa.
Wasu suna ganin butulci yawa kansa, kuma ƙarshensa ya zo a siyasance, wanda ni ba wannan abin nake magana ba ko nake mafata. Amma mutum mai hankali, mai tunani, mai ilimi, mai daraja lamba ɗaya, shugaban jam'iyyar APC, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ba layinsu ɗaya da Rarara ba, bai je wajensa akan magana ba, haka kawai aikace-aikace sun wa Ganduje ma yawa. Kawai mutum ya zo ya ɗirki shayi, ya zo ya ƙazafi, ƙazafi a addinin musulunci bulala ce.
Wa za a yi wa bulala?
Wallahi sai an masa shi Alajiji na guda. Ai ina tabbatar maka duk iya shegen da abubuwan da yake zuwa da comedy din duk da yake yi a hannun mu yake, yaron mu ne. Amma ya zo tashar da za mu haɗu da shi mimar hukunci wanda ba zai ƙara fitowa ya furci irin wannan ba, ko ya fito ya furci ya wani ƙage, ko ya zo ya comedy ɗinsa, tunda ya zama comedian yana cewa shi mai bada dariya ne, ba ɗan gwagwarmaya ba ne shi. Haka fa yaron nan kawai a zargin da muke masa, ina gaya ma ɗan jarida, ya tafi Zamfara, jihar da ba tasa ba, a bisa zargin da muke yi, gwamna, tsohon gwamna wanda ya shekara 4 kaico tir da gwamnan da aka kora shekara 4 ya gudu, kowa ya san waye. Aka zo a zargin da muke yi, aka yi amfani da siyarar nan Alajiji na goda, aka tafi da su Zamfara, aka ɗauki lalitar 'yan kuɗin Zamfara, aka dinga tura yaron nan yana cin mutunci, cin darajar da ƙima da mutunci, ya keta alfarmar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dauda Lawal Dare. Haka suka je suka haɗu da wani abokinsa suka ci mutuncin gwamna na yanzu Dauda Lawan a Zamfara. Yau kuma wanda ya ɗauko hayar ya ba su kwangilar an kore shi, baya kan gwamnan, kuma gwamna sai dai ya ji a kunne ko ya gani a ido, amma shi da kujerar nan har abadan abadan. Magana muke gaya mata ta gaskiya. Zamfara ta samu dattijo, Zamfara ta samu mutum mai amana, Zamfara ta samu mutum mai ilimi, Zamfara ta samu mutum mai farar zuciya wanda za a tattauna da sarakuna, za a tattauna da masu kuɗi, za a tattauna da talakawa, kai za a tattauna da manyan gari. Shine His Excellency Malam Dauda Lawal Dare. Shi isa al'umma suka zaɓe shi 'yan Zamfara, domin ya iya riƙon jam'iyya, ya iya riƙon jihar Zamfara yadda zai kai ta gaci. Harkar kidnapping da harkar kashe-kashe da ake yi, Malam Dauda Lawal Dare yana nan yana hana idonsa bacci, kuma ya nemi taimako na fadar shugaban ƙasa ta zo ta dafa mar a kawo ƙarshen kidnapping, a kawo ƙarshen kashe-kashe a Zamfara.
Wai ko ka raba ƙafa ne a jam'iyyar PDP a Zamfara kake?
Idan na ni baka ganni ɗan APC ba ne? Baka ga hula Asiwaju Bola ba? Baka ga riga ba? Malam, abin da muke magana, gwamna Dauda Lawal Dare na Zamfara na yanzu ya fi tsohon gwamnan da ya shekara 4 ɗan jam'iyya ta na APC, wallahi ya fi shi aikin alkhairi, domin farar zuciya ce da shi. Lawal Dare ya hana idonsa bacci, ya ce a zo a haɗa kai, a yi gwamnatin haɗin kai, a taimaki Zamfara. Alhaji, wancan gwamnan da ya shekara 4, wanda Dauda Lawan shekara 8 zai yi a Zamfara, kai kuma ka shekara 4 aka kore ka ka gudu. A madadin ƙungiyoyin Arewa, a madadin al'umma Arewa, a madadin 'yan Zamfara, ba mu ji daɗi ba irin yadda aka ɗau mukami aka ba tsohon gwamnan Zamfara, aka ba shi wani ƙaramin minista. Wannan ba daidai ba ne, ba mu ji daɗi ba.
Wai Ibrahim Soja, dama a shugabancin jam'iyyar ku ta APC da kake kare mai girma tsohon gwamnan Kano Ganduje kuma shugaban jam'iyya na yanzu, akwai zargin cewa wai Yahaya Bello fa is coming, zai iya zuwa ya zo ya karɓi wannan kujerar, ko baka ji wancan zargi ba ne?
Da Allah kamar wannan zancen da Allah. Yahaya Bello Alhaji yaro ne a siyasa, yaron Ganduje ne, ɗan Ganduje ne, Ganduje ya haife shi a siyasance. Alhaji, yanzu abin da ake yi, baka ga su Gandujen ya tafi wajen su ba, baka ga an tafi wajen su Gandujen ana neman taimakon jam'iyya ba, baka ga shi Yahaya Bellon ai karanka bai kai ba, ya za ka yi? Idan aka ce harka ta manya ce, masu ilimi, masu gidigiri, waɗanda suka kai shekaru aru-aru, wanda suka kai shekaru sama da 70 da wani abu, wanda aka yi musu stamping. Alhaji, shugaban ƙasa ne fa ya kalli mai girma shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya masa stamping, ya tabbata ya ce masa mai five star ne kai. Alhaji, an yi nasara a kotun zaɓen shugaban ƙasa, za a yi nasara a ragowar kotuna, za a yi nasara A kotun Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kotu da izinin Allah.
Har yanzu ba ku tashi daga mafarkin Is coming ba ne, sun ce kamar mafarki kuke fa.
Barin gaya ma. Kaga Gawuna has arrived. Gawuna ya riga ya zo, an gama.
Ku jira kotu ta yi alƙalanci.
Barin gaya ma hukuncin da kotun tribunal ta yi shine kotun appeal za ta tabbatar, ta duba, a yi review, a duba, a tabbatar da an yi hukunci na gaskiya.
Kar a ce
Daga nan za a tafi Supreme Court. Supreme Court za ta duba ta tabbatar abin da appeal ta yi daidai ne. Alhaji, mun riga mun gama. Alhaji, kantoma zai tafi ebo aiki barkatai, aikin shekara 8 Alhaji za su suke ɗaukowa yanzu.
To ko aikin ne ba kwa so a yi To me ake yanzu?
Ba aiki ne ba ma so ba, ai kuɗin al'umma ne.
To kuɗin al'umma ba aiki ake musu da shi ba.
Lokaci ya ƙure. Idan ba aikin suka ɗauko ba yanzu, Alhaji, ba su da abin da za su yi. Ba za a samu percentage ba, ba za a taimaki mutane ba. Alhaji, gwamnati kaga kwamishinan gwamnati, Alhaji, yana karɓar riga bashi, ana bin sa kuɗi ya kasa biya.
Ta nan kuka bullo?
Ba ta nan muka biyo ba, ni ina da hujja. Lokaci zai so za mu kama sunayen mutane. Kuma bari in gaya maka, shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai shekara 8 akan mulki na riƙon jam'iyyar APC. Babu gudu ba ja da baya. Duk wanda ya ce kule mun ce macas.